Cewa Ubangiji yana tsoratar da bayinsa ne a cikin sha'anin kusufin shams ko kuma kusufin kamar.
قاله أبو موسى عن النبي صلى الله عليه
Ya ce wannan Abu Musa Ash'ari ne ya faɗe shi daga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا
Qutaybah ibn Sa'idin qala haddathana Hammad ibn Zaid.
قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن يونس عن الحسن عن أبي بكرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد، ولكن الله تعالى يخوف بها عباده.
Yake mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallama, inna shamsa wal qamara, haƙiƙa ita rana da wata wa ayoyi ne guda biyu daga ayoyin Allah.
نعم.
Don haka ba sa kisfewa saboda mutuwar wani ko don rayuwar wani. Walakin Allah ta'ala yukhawwifu bihi ma ibadahu, Ubangiji yana tsoratar da bayinsa ne da su kusufi shamsu din da kuma kisfewar ranar. Ubangiji yana tsoratar da bayinsa ne da su.
نعم. نعم. وقال أبو عبد الله:
Abu Abdullahi Imamul Bukhari kenan ya ce,
لم يذكر عبد الوارث وشعبة وخالد بن عبد الله وحماد بن سلمة عن يونس يخوف الله بها عباده.
Muhammad bin Zaid ya ce to kaga a cikin wannan ruwayar sheyinsa na biyu shi Bukhari Hammad bin Zaidin daga Yunusu, to a ciki shine aka samu ƙarin ya hawufi bihi ma ibadahu. To shine Bukhari ya ce to amma da Abdulwaris da Shu'uba da Khalid bin Abdullahi da Hammad dan Salama, su kuma a ruwayarsu daga Yunusu, su kuma ba su faɗi cewa yukhawwifu bihi ma ibadahu din ba.
وتابعه أشعث عن الحسن، وتابعه موسى عن مبارك عن الحسن قال: أخبرني
Ya ce to amma da shi a sha'asu ya fi Hammadu bin Zaidin daga Hassan albasari daga Yunusu.
نعم.
Hakanan shi ma Musa ya bi shi Hammadu bin Zaidin an Mubarakan an Anas. Ya ce a haƙala a habarani Abubakarata, su kuma a nasu ruwa ya zo cewa annallaha ta'ala yukhawwifu bihi ma ibadahu, an samu wannan a ciki.
أبو بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم.
To kuma ita kuma ziyada ta suka daɗi wanda yake na suka, wannan kuma makabulin ne.
نعم.
To saboda haka to ita dahir daidai ita wato kisfewar rana da kisfewar wata, Ubangiji yana kawo su ne don ya tsoratar da bayinsa da su.
نعم.
Yawwa, ba wasu ranar da watan ba, duk da cewa dukkanin wani abu akwai aya gare shi take ishara akan lamarin Ubangiji.
باب.
To amma su kisfewar ranar da kisfewar watar, to Ubangiji yana tsoratar da bayinsa ne da su.
نعم. نعم.
Yawwa, cewa yadda hasken rana gashi haske haske zai zo, kuma lokaci ɗaya Ubangiji ya canja wannan abin, kaga kuma duhu ya zo. Ko kuma shi wata ga yadda ike, amma kuma lokaci lokaci wani zubin sai ga Ubangiji ya kisfe shi, ka ko kaga yana nukusani, yana raguwa, ko kuma kaga yana wani kamar dishi-dishi haka. To duk wannan Ubangiji yana tsoratar da bayansa ne a kansa, a kan girman lamarinsa.
نعم.
Na'am.
باب التعب.
Duk da kaga kama akwai raddi akan su malamai na yanayi, su da suke ganin kamar yin wannan kisfewar rana da wata wani abu ne wanda yake kawai na al'ada. Shi kenan an yi bincike an gano rana kaza ga wata kaza za a samu kisfewar rana ko kisfewar wata. Kamar lokacin ya zo yanzu ilimi ya zo da an gaya muku. Saboda haka sai ga lokacin ya zo jama'a ma duk ba a wani jin tsoro, ba a wani menene. Kaga a cikin wannan ana kamar ana ɗauke mutane imani ne. Yawa lokacin ya zo ma daga an ce to ai daman zai minti kaza ne, ko kuma zai awa kaza zuwa kaza zai wuce, gari kaza da gari kaza ne za a yi. Haka masu ilimin yanayi yanzu suke faɗa. To a'a, ko da wannan yatsun ka ajiye wannan ɗin, abin da manzo Allah ya faɗa cewa Ubangiji yana tsoratar da bayinsa da su, to ka ji tsoron Allah da wannan abubuwa. Yawwa, sai ka ji tsoron Allah. Kada mu yadda wani abu yanzu kamar yanayin na zamani yanzu wanda da ilimi yana buɗe yana rufe, wani abin yanzu Allah ya buɗa shi, wannan abin kuma ya dinga rasan ma da tsoron Allah. Kada mutum ya yadda a haka. Na'am, a dai tafi, a tafi dai kan doron abin da annabi ya zo da shi ya faɗa, ka tsaya ana.
باب. نعم.
Na'am.
باب التعوذ من عذاب القبر في الكسوف.
Babi kenan neman tsari daga azabar kabari fil kusufi a cikin sha'anin kisfewar rana ko wata.
نعم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن يحيى بن سعيد تسألها فقالت: أعاذك الله من عذاب القبر.
Daga sai da Aisha cewa wata Bayahudiya ta zo tana bara a gurin, tana roƙonta. Faƙalat laha, an ce sai da Aisha ta ɗauka ta ba ta wani abu ne, take cewa a azakin lahu min azabal kabari, Allah tsiratar da ke daga azabal kabari.
فسألت عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai da Aisha ta tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, ayu azaban shin daman ana yi wa mutane azaba a cikin kabarinsu?
غضب الناس في قبورهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mata eh, ane musu azaba.
عائذا بالله من ذلك.
Yana mai neman tsari da Ubangiji min zalika, daga wannan, ma'ana daga azabar kabari.
نعم. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة مركبا.
To kaga nan ya ce at-ta'awudh min azabil qabri fil kusufi. Munasabar sa da shi wannan tabwibi, yadda suka ce cewa kaga wato da rana ne, lokacin rana kuma ta canja duhu ya zo, to kamar wannan yana kama da wato duhun kabari. Yawa ana cikin rana kuma shi kenan sai ya canja a ga duhu ya zo, kamar yana wani kamanceceniya da duhun kabari. Na'am.
نعم.
To da haka duk abu ne wanda za a ji shayinsa, za a ji tsoron Allah a cikinsa, kuma sai a wa'azantu da wannan abun.
نعم. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة مركبا.
Yace daga nan sai sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama da safiya kuma sai ya hau abin hawa.
فخسفت الشمس.
Sai aka samu sai rana kuma ta kisfe.
فرجع ضحى.
Sai ya dawo lokacin hantsi.
فمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين زهرين الهجر.
Ya ce manzala sallallahu alaihi wasallama shi ya shuɗe ta tsakanin ta hujuratinsa, hujuratun matayensa alaihi salatu wassalam.
ثم قام يصلي وقام الناس وراءه.
Daga nan manzala sai ya tashi yana sallah, mutane suka tashi suna sallah a bayansa.
فقام قياما طويلا.
Ya miƙe ya tsaya tsayawa mai tsayi.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya ruku'u ruku'u mai tsayi.
ثم رفع فقام قياما طويلا.
Sannan ya ɗago kansa daga ruku'u ya tsaya tsayawa mai tsayi.
وهو دون القيام الأول.
Wa huwa dunal qiyamul awwali, a halin shi bai kai tsayawa farko ba.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya tsaya ya yi ruku'u ruku'u mai tsayi.
وهو دون الركوع الأول.
Wa huwa dunar ruku'il awwali, shi kuma bai kai ruku'u na farko ba.
ثم رفع فسجد.
Sannan ya ɗago fasajada, sannan ya yi sujjada.
ثم قام فقام قياما طويلا.
Sannan ya miƙe ya tsaya tsayawa wadda take mai tsayi, bai kai tsayawa farko ba.
وهو دون القيام الأول. ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya yi ruku'u ruku'u mai tsayi, shi ma bai kai ruku'u na farko ba.
وهو دون الركوع الأول. ثم رفع فسجد.
Sannan ya ɗago, sannan ya sujjada.
ثم قام وهو دون القيام الأول.
Sannan ya miƙe wato tsaya mai tsayi, shi kuma bai kai tsayawa farko ba.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan ya ruku'u ruku'u mai tsayi, shi ma bai kai ruku'u na farko ba.
وهو دون الركوع الأول. ثم رفع فسجد.
Ya rago ya sujjada wan sarrafa ya sallame daga sallah.
وقال ما شاء الله أن يقول.
Sannan ya faɗi kuma abin da Allah ya so ya faɗa.
ثم أمرهم أن يتعوذوا من عذاب القبر.
Sannan sai umarce shi su nemi tsari daga azabar kabari.
من عذاب القبر. باب طول السجود في الكسوف.
Hmm?
باب طول السجود في الكسوف.
Yawwa, babi kenan tsayin sujjada a cikin sha'anin kusufi shamsu ko kwa wata.
نعم. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو أنه قال: لما كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yayin da rana ta kisfe a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama,
نودي أن الصلاة جامعة.
to sai aka yi kira cewa as-salatu jami'atun.
فركع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين
Faraka annabi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini, sallah raka'a biyu.
في سجدة.
Faraka annabi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u guda biyu fi sajdatin, a cikin raka'a guda ɗaya.
نعم. ثم قام فركع ركعتين.
Sannan da ya miƙe kuma faraka a raka'ataini, ya kuma yin ruku'u guda biyu fi sajdatin, a cikin sujjada guda ɗaya.
ثم جلس.
A cikin raka'a guda ɗaya, afuwan, ma'ana raka'a ƙwaya ɗaya ce, shi kenan kuma aka yi mata ruku'u guda biyu. Shi sajdatu ɗin a nan wajen ana fassara shi da cewa raka'a. Yawwa, kamar ambaton wani abu da wani juzu'i daga gare shi. Sun majalasa, sannan ya zauna.
ثم نعم.
ثم جلي عن الشمس.
Sannan kuma sai aka yaye kuma ga ranar.
قال وقالت عائشة رضي الله عنها:
Ya ce, sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce,
ما سجدت سجودا قط كان أطول منها.
Ta ce ban taɓa yin wata sujjada ba, sujjada da ɗi mafi tsayi daga wannan sujjada da manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallama a cikin sha'anin kisfewa ranar nan.
باب صلاة الكسوف جماعة.
Babi kenan, wato yin sallar kusufi, sallar kisfewar rana a yi ta jam'i, a yi ta da jama'a.
نعم. نعم. وصلى ابن عباس بهم صفة زمزم.
Ya ce ai yawwa, ya kawo ta aliki bana Ibn Abbas, ya ce ai ga Abdullahi dan Abbas yi musu sallah, yi wa mutane sallah a wani yanki na nan wajen Zamzam, ya tara mutane musu sallah ta kisfewar rana.
وجمع علي بن عبد الله بن عباس.
Ya ce shi ma Ali bin Abdullahi bin Abbas shi ma ai yi musu jam'i na ita salatul kusufi.
وصلى ابن عمر.
Ga shi ma Ibn Umar kuma, ga Ibn Umar kuma ya zo ya sallah.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس قال: إن خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام قياما طويلا نحو من قراءة سورة البقرة.
Yawa, manzo Allah ya miƙe ya tsayawa mai tsayi kwatanci da karatun su kamar kwatancin karatu Bakara, tsewar da aka yi kenan a nan. Shi ya nuna cewa kaga kamar an yi karatun sirran ne. Na'am.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan kuma sai ruku'u, ruku'u kuma mai tsayi.
ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول.
Sai ɗago kuma ya tsaya tsayawa mai tsayi, bai kai tsayawa farko ba.
ثم ركع ركوعا طويلا.
Sannan sai kuma yin ruku'u. Kaga a raka'a ɗaya an samu ruku'u guda biyu. Bayan an yi ruku'u aka daɗe aka ɗago, wanda a yadda aka sani a ƙa'idar sallah sujada a tafi, to sai kuma a kuma yin wani ruku'un. In aka wannan ruku'un kuma aka daɗe kuma sai a kuma ɗagowa shi ma a jima, sannan kuma sai a tafi sujjada.
نعم.
Haka shi ake yi idan an samu ita wannan an samu yanayi na zazzaɓin rana da ake faɗa.
ثم سجد ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول.
Na'am.
ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول.
Ya ruku'u mai tsayi, shi bai kai ruku'un farko ba.
نعم. ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول.
Sannan ya ɗago ya tsaya tsayawa mai tsayi. Sun maraka ruku'an ɗawilan dundudu sun masu waƙar tajallatu shamsu, sannan ya sallame, ranar kuma ta riga ta yayi.
وهو دون الركوع الأول. ثم سجد ثم انصرف. فقال صلى الله عليه وسلم: والقمر آيتان من آيات الله
Inna shamsa wal qamara, manzo Allah ya ce haƙiƙa ita rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Ubangiji.
لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته.
Ya ce ba sa yin kisfewa saboda mutuwar wani ko don rayuwar wani, saboda lokacin da aka samu shi wannan yanayin a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya dace a ranar ne kuma Ibrahim al-Mu'azzamu ɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah.
نعم.
To so suke cewa to ai kaga saboda tafiyarsa ne ma dubi abin da rana ta yi. Manzo Allah ya ce ba haka ba ne. Yawa, inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillahi. Yawa, la yakhsifan li mauti ahadin wala la hayati. Su ayoyin daga cikin ayoyin Allah. Yawa, ba sa kisfewa don wani ya rasu ko kuma don wani ya bar duniya. In dai za su yi don haka, to ashe da wato in annabawa suka tafi, in rana ta faɗi ba za ta kuma fitowa ba kenan. Yawwa, to wannan kawai wani abu ne, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Yawwa.
فإذا رأيتم ذلك فاذكروا الله.
Ya ce idan kuka ga haka to fazkurullah, ku ambaci Allah. Suka ce, to sabai suka ce ya Rasulallah,
قالوا: يا رسول الله، رأيناك تناولت شيئا في مقامك،
ya ce mun ganka kamar kana karɓar wani abu a inda kake a tsaye, kana tsaye. Manzo Allah yana cikin wannan sallar sai ga kamar ya miƙa hannunsa yana karɓar wani abu.
ثم رأيناك كأكأت.
Kuma sai muka ga kayo da baya da baya.
قال صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ra'aytul jannata.
الجنة فناولت عنقودا.
Ya ce da kuka ga na yi gaba da gaba ɗin nan, to ra'aytul jannata, aljanna na gani a gabana. Aka ɗauko ta aka zo aka ajiye min ita a gabana.
فناولت عنقودا. نعم.
Fatanawaltu,
فتناولت عنقودا،
ya ce to shine sai na nufi zan karɓi wani dunji na dabino, zan ɗauko wani dunji na dabino daga cikinta.
ولو أصبته لأكلتم منه ما بقيت الدنيا.
Da na same shi da kun dinga ci daga wannan dunji na biyu na dabinan muddar wanzuwar duniya.
Yawa, to kuma Allah bai yi hakan cewa an ɗauko ba, saboda shi abubuwan gidan aljanna abu ne wanda ba sa ƙarewa.
وأريت النار.
To ita kuma abubuwa duniya ita kuma ƙararriya ce, inda an fito da shi nan duniyar to kaga gabaki ɗaya ba zai ƙare ba, ai an ta cinsa kenan, da haka za su yi ta ci duk wannan tsayin shekaru 1000 da wani abin nan, har mu ma sai mun zo mun same shi. Malam, abin gidan aljanna wasa ne wanda aka ce inda mutum zai ajiye tsumagiyarsa aljanna ya fi duniya da abin da yake cikin ta gabaki ɗaya. Inda aka ajiye tsumagiyarka a cikin aljanna, ya kuma wannan kayan marmari na aljanna, yawwa, ko wani abu na aljanna na abinci. Ya kuma wannan yana nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda yana nan duniya amma aka ɗauko ma aljanna aka ajiye masa a gabanta.
نعم.
Yawwa, bacin kuma yana duniya kuma ya tafi ya je shiga har lahira, ya je shiga aljanna ya ganta, kuma ya je har wuta ma ya ganta, kuma ya dawo duniya. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Amma in ba shi ba, in kaga mutum ya je lahira to mutuwa yi. To shi kuma manzo Allah yana nan duniya zai je lahira ya je ya dawo. Wannan sai annabi. Abin da ba zai yiwu ba to inda annabi wannan ko me sai yiwu. Yawwa, tunda shine tasarrufatun Ubangiji ai yana gurin annabi. Da abin da manzon Allah ya to shine Allah ya yi. Kuma ku da abin da ya wa inna tana al Mustafa aini kimiyya, da abin da manzon Allah ya nufa to abin nan sai yiwu. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وأريت النار
Yace aka nuna mun wuta manzaran kal yawmu qattu, ya ce kuma ban taba ganin wani abun duba ba da ɗai wanda yake mafi firgitarwa kamar yau yadda na ga wannan wutar.
فلم أر منظرا اليوم قط أفزع. ورأيت أكثر أهلها النساء.
Yace amma sai na ga mafi yawancin 'yan wuta, wato sai na ga duk mata ne.
قالوا بما يا رسول
Duk fa ana cikin wannan sallah aka yi haka, ita wannan salatul kusufi din sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suke tambaya, suka sahabbai suka to ya rasulullahi, da me da wani abu ne mata suka fi yawa a cikin wuta?
قالوا بما يا رسول الله؟ قال بكفرهن.
Wace ya ce bi kufurihinna, da butulcinsu ne ke kai su wuta.
قيل يكفرن بالله.
Suka ce to ya rasulullahi, yakfurna billahi, kafircewa Allah suke yi ne?
قال يكفرن العشيرة.
Ya ce a sallallahu alaihi wasallam, yakfurnal ashira, suna butulcewa abokin zama shine miji. Yawwa, abin da ke kai su wuta kenan, abokin zamansa da suke butulcewa.
ويكفرن نعم.
Wa yakfurnal ihsana, kuma suna butulcewa kyautatawa su mata, wannan yawancin su al'adar su ce haka.
نعم. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله
Wallahu kullahu, da a ce gabaki ɗayan zamaninka za ka ta yi wa mace alkhairi, ka ta yi mata alkhairi.
ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط.
Rana ɗaya shi kenan sai ka zo mata wani abu wanda ranta bai so ba, sai ta ga wani abu wanda ranta bai so ba, sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ta ce ai ni dama ban taɓa samun wani ci gaba na alheri a gurinka ba, duk wancan abin da kai ɗin nan ta manta. Wannan halin mata ne. To shi sa kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka fahimci haka to sai ga ita mace kawai ka tsaya kai haƙuri da ita. Akwai abin da in ya zo gare ta ka tabbatar ɗabi'ar ta ce, jibillar ta ce, kakka ce sai ka tankwara ta ka hana ta. Yawwa, shi yasa kaga a cikin hadisi ya ga mana ita mace an halicce ta da ƙashin haƙarƙari.
نعم.
Yawwa, mafi tankwarar abu kuma shine wannan ƙashin na nan wajejen haƙarƙari. Idan ka ce za ka miƙar da shi sai ya ta zama daidai, to za ka karya wannan ƙashin. Ita ma in ka ce sai ka samu yadda kake so a gurinta, to sai dai ka karya ta kuwa. Yawwa, sai dai ka yi ta ice. To istausu bin nisa'i khairan, ku dinga yin wasici na alkhairi ga mata, sai a lallaba ne musu wasici na alkhairi. Shi yasa kuma za ga bayan Allah su suke samun riban mata, su suke haƙuri, su suke bin umarnin manzo Allah, suke musu wasici na alkhairi. Kamar yadda muka faɗa a bana a tafsiri, su mata yadda suke, wato kaga ka gani ya gulubna wanda
يغلبن الكريمة.
ya gulubnal karima, wanda suka mutum karimi mai mutunci sai ga sun rinjaye shi. Mutum mai mutunci karimi sai su rinjaye shi. Ya gulubu hunnar kuma la'imu, wanda yake kuma la'imi ba mai mutunci ba, wannan sai ga shi yake rinjayen mata, wanda zai zo ta zazzagin su yana ce musu mutunci sai ga su ne masa biyayya. Manzo Allah ya ce fa uhibbu an akuna kariman magaluba, to ni ina so in zama karimin, in zama karimi amma kuma su rinjaye ni din.
Sai ya ce haka al'adar su mata take. Yawa mutumin kirki sai su rinjaye shi su masa abin da bai kamata ba, amma in aka samu wani kuma wanda bai mutumin kirki ba sai ga sun fi lallaba shi. Na'am. Alhamdulillah. Na nan ne wajen tsayawar? To alhamdulillah.